Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Mata a Yau, inda muke duba akan abubuwan da suka shafi mata, duk al'amuransu da kuma ƙoƙarin nema musu mafita ta hanyar ba da ingantattun shawarwari. To, barka 'yan uwa,
Barka
Barka ki dai
'yan
ka dai.
Hafsa.
teburin Mata a Yau. Da fatan kowa ya shigo lafiya.
Haka dai. Lafiya lau wallahi.
To alhamdulillah. To insha Allah a yau za mu tattauna akan illolin canza launin fata da mata suke yi, wato bleaching kenan. Wanda in Allah ya yarda za mu karɓi baƙuncin Dr. Tijjani Usman, consultant dermatologist, ya ƙara mana fashin baƙi akan wannan maudu'i ta fannin lafiya da kuma likitance. To kafin nan za mu shiga sashinmu na jarida, inda za mu ɗan yi tsokaci akan wani mutum da ake nema a ƙasar Pakistan. Police suna neman shi ruwa a jallo domin ya kashe 'yar shi jaririya ma da aka haifar mishi, wai saboda shi ya fi so a ce ɗan da ya fara haifa a duniya ya zamo namiji ba na mace ba. Shine kawai wannan shine dalilin shi. Shine ya yi mata harbin bindiga har biyar, jaririyar na haka ta mutu a take.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Subhanallah. Ina karɓa mu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gaskiya wannan abu ne wanda ya kamata a mishi kushe, a soke shi kuma a yi tir da shi. Abu ne mara kyau kuma abu ne wanda ya taso ya samo tarihi. Domin muna da labari cewa a lokacin jahiliya ma akwai mazan da idan aka haifar musu 'ya mace sai su kashe ta har sai lokacin da aka samu namiji.
Haka ne.
Sannan kuma akwai ma irin wannan abun a China, kusan da yake an kafa musu doka ɗa ɗaya kawai kowane gida za su haifa. To sai in fact wasu ma tun yaron yana ciki ake zuwa a duba a gani idan mace ce sai a zubar da cikin kafin ma a haife shi. So wannan duk yana da ya danganci yadda mutane suka ɗauki haihuwar ɗa namiji da 'ya mace.
Da 'ya mace.
Kin san ana ganin 'ya mace kamar ba za ta iya yin abubuwan da namiji zai iya ba. So wannan dai wariya da ake ta jinsi duk shi yake jawo irin waɗannan abubuwan. Kuma su in kika ɗauki ƙasar Pakistan da India kusan al'adunsu ɗaya, suna da wata al'ada na ke da kika haifi mace in aka zo aure ke za ki ba da sadaki.
Pakistan.
Sadakinsu kuma zai iya kaiwa har gida ko wani babban dukiya, ko gonarka ma gaba ɗaya ka ɗauka ka bayar.
Saboda aure.
So suna gudun kiwon 'ya mace saboda in an zo wajen sadakin nan su za su bayar.
Haihuwa, eh, kiwon 'ya mace.
Sun fi so ya zama namiji ne da za a kawo mishi.
Allah ya kyauta.
To Allah dai ya kiyaye ya nisance mu da wannan al'amura.
Amin. Amin ya Allah.
To zan ɗaura kaman yadda Aunty Binta ta fara faɗa maganan al'ada. Kusan zan ce na zauna a wurin sosai kuma na ga irin rayuwar da a no a India, a Mumbai.
A Pakistan. Okay.
Na ga irin rayuwar da suke takawa gaskiya idan ya zamana kina mace to da ƙyar kike ki sha ga fama da suke fama da shi na ta'azzaran yawan fyaɗe da ake yawan yi kullum sun rate ɗin fyaɗe a wurin ƙara ƙaruwa
Sosai.
Ƙaruwa yake yi.
Ƙaruwa yake kan.
yake yi da kuma cin zarafin mata da ƙananan yara.
Ƙwarai.
Wanda hakan ya janyo asali ne tun lokacin al'adarsu. An fi fifita maza akan mata. An fi ba wa maza damammaki akan mata. Sannan kuma a yawanci wanda ko da gwamnatin su ne ma za ki ga yawanci duk wani madafan iko an fi ba wa namiji akan mace. To ina ga yana da matuƙar abuna akan abin da shi wannan mutumin ya
Gaskiya. Tasiri ba.
Mutumin ya yi ba?
aikata. Allah dai ya abun nan ɗin.
Ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Amin ya Allah. Shi dai. To alhamdulillah, bari mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Yadda na faɗa, za mu tattauna akan effect of bleaching, wato illar canza launin fata kenan da mata suke yi.
Babban al'amari.
Babban ka.
Ga ni nan a cikin farare, saboda haka bari
Lalle matan nan.
mu fara da ke Hajiya. Bismillah.
To.
To ban sani ba ko farar ce za ta fara ko.
A'a, ai dukan ku ne farare.
A'a. Allah Anty Binta.
Gaskiya a canza launin fata abu ne wanda yake ya ta'azzara musamman a ƙasar Afirka da wasu ɓangarori na ƙasar Asiya. Amma dai abu ne wanda zan iya cewa ya samo tarihi a tunanin cewa da mutane suke yi abu baƙi shine mara kyau, abu fari shine mai kyau.
Mai kyau, haka ne.
To su kuma waɗanda suka zo suka mulki duniya ɗin da ya je hannun fararen, sai suke ganin kamar Ai in ba a jaddada wannan mutane ya shiga cikin ƙwaƙwalwarsu ya wannan ba, ba za su samu tasirin da suka samu a duniya ba. To sai aka taso da kusan duk wasu al'adun mutane akan aka gina shi akan cewa abu fari mai kyau kenan, abu baƙi.
Mm. Mai kyau ne.
Kin ga asalin shi ɗan adam an ce daga baƙin mutum ne, daga ƙasar Egypt aka samu first civilization.
Haka ne. Haka ne.
To tun a wannan lokacin muna da labarin cewa Queen Cleopatra tana yin wanka da madarar da aka samu daga akuyoyi, aka tatsa daga akuya, nonon akuya kenan, tana shiga ciki ta wanka saboda ta ƙara fari.
Mm. Mm.
To kin ga wannan tunanin ya nuna cewa tun civilization na farko na duniya mata suna da buri musamman su ga cewa sun yi haske da yawa.
To.
To amma kuma daga baya ana tafe ana tafe, watakila saboda tarihi na zaman mulkin Turawa da suka kawo ƙasashen Afirka da Asiya, sai muke ganin kamar ai shi fari, musamman fari na bature irin bau ɗin nan, shine kyau, shine abin ɗaukaka.
Mm. Mm.
Wato in kai fari ne Allah ya ɗaukaka ka kenan. Sai kuma ya zamana mutane suna ganin cewa ai fararen mutane ɗin sun fi samun abubuwa da sauƙi, yakan zuwa musu da sauƙi.
Na haka ne.
Ko a cikin mata za ki gani idan aka tara 'ya'ya mata sai ki ga fara nan da nan an ɗauke ta, ta yi aure, baƙaƙen sun yi wato nauyin tafiya.
Haka ne.
So ina ga wannan tunanin na cewa fari ya fi kyau yana da tarihi sosai, wanda shi kansa tarihin aka zauna aka yi shi zai ci lokaci.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Amma dai gaskiya ana ganin colonial past ɗinmu, wato tarihin yadda aka mana mulkin mallaka, kuma har yanzu in kika ɗauki typical ɗan adam daga ƙasashen Afirka musamman,
Mulkin mallaka.
Mm.
don su Asiya sun yi ƙoƙari sun ci gaba kamar China, Singapore, Hong Kong, North Korea, su sun ci gaba.
Mm.
Amma mu Afirka, Nigeria, Mali, Ghana, in kika ɗauka kusan duk wani an aka ce wannan fari ne, mun fi ɗaukaka shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kusan za ki ga ko mutum ne ma 'ya'yan shi in yana da farare ya haifi baƙa, sai ki ji ana 'yar baƙa-baƙa, irin wannan ce 'yar baƙa-baƙa a gidan, ko kuma a ɗan baƙi, har wani bulaki ma za ki ji ana ce ma mutum saboda shi baƙi ne.
Ya fi ji da su. Haka ne. Ana ce mishi. Haka ne.
To ina ga wannan tsangwama da kuma wato nuna fifiko na farar fata shi yake jawo ƙoƙarin mata sai sun canza launi ta ƙarfi da yaji.
Mm. Fifiko, haka ne. Ni akwai wani labari da na karanta a social media wanda wani shi ma, shi a matsayin shi ma kin ga na namiji, tunda dama yawanci mata ai abin da suke yi mafi yawancinsu don saboda su ƙara yin haske domin mazan da suke ganin cewa su za su tunkare su, kuma su wa'annan mazan sun fi son fararen mata.
Mm. Eh. Mm.
Ya ce akwai yarinyar da suna tare da ita tun kafin ya tafi makaranta Turai, ya je ya yi karatun shi ya dawo.
Eh. Eh.
Yana dawowa
An samu matsala kenan.
Mm.
da niyyan cewa yanzu za a yi baiko da komi da komi za su yi aure, ya ga yarinya ta dawo baturiya.
A'a.
To.
Ya ce kuma shi abin da ya sa ma yake son ita wannan yarinyar saboda ma baƙinta.
Baƙin ne.
Allah
Irin
To fa.
sarki.
black beauty, kisa akwai irin black beauty ɗin nan.
Eh.
Ya
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
ce shi saboda ma baƙin shi ya sa ma yake son ta. To amma ganin cewa ta canza launin fata ta dawo fara, wannan shine makasudin dalilin da ya sa ya ma fasa auren, ya je ya nemi wata baƙa kuma ya aura.
Mm. Ya aura.
To kin ga wannan ai ya nuna cewa still
Shi dai baƙan nan dai yake so.
Yake so.
Mm.
akwai mazan da suke son baƙaƙen, ba wai duka ne kowa yake son fara ba.
Kisan baƙaƙen. Akwai.
Za ki ga ko kasuwa kika je wurin sai da kayan shafe-shafe, in dai ba man haske kike so ba, da wuya ki samu man da baya komi.
A dama ai ba za a zama ɗaya ba. Mm. Ƙwarai.
In ma kina yin product na gyaran jiki, in ba naki yana sa mutum yayi haske ba, ba za ki samu kasuwa ba.
Wahala ma yake yi. Mm. Ƙwarai.
Aisha, me za ki ce a wannan batu? Tunda yau maganan ku ake farare.
Allah ya kyauta.
A'a, ai ba irin mu natural ba, masu shafe-shafe ake. Tunda kin ga wa'annan za ki ga kakannin kakannin ka ma baƙaƙe ne, amma ki ga mutum bagam lokaci ɗaya ya haske.
Mm.
Lokaci ɗaya yayi haske.
To kin ga wannan kowa ya san da
Gaskiya kamar labarin wani amarya da
Eh?
matsala ai. To assalamu alaikum masu kallon mu a karo na biyu.
ta yi rashin sa'a. Mm.
To wannan magana ne da muke yi na maganar shafe-shafe da kuma gyaran jiki wanda mata suke yin shi a zamanin da muke ciki na yanzu ta hanyar da bai dace ba.
Mm. Mm.
To na farko ina so in yi wa maudu'in duba ta ɓangare guda biyu. Na farko ta ɓangaren addini, na biyu kuma ta ɓangaren karatun zamani.
Mm.
Mm.
To na farko ta ɓangaren addini, abin da ya ja hankali na akan wannan abin ya sa na ɗan tattauna da malam, wani malami mai faɗa aji.
Mm.
Sai mun ƙarin bayani akan cewa wato shi kansa ɗan adam Allah ya halicce shi da ƙima da daraja da martaba, wanda haka ne ma Allah ya ce shi mumini ya kamata ya kare kansa daga duk wani abin da zai samu lafiyarsa.
Mm.
Wato Allah ma zai iya maka Hukunci kuma ya tambaye ka akan duk wani tawaya da kai wa kanka ba tare da yadda Allah ya ajiye wannan abun a mazaunin shi ba, kai ka je ka canza masa wani matsuguni. Sannan bayan nan malam ya kara da kan cewa akan duk wani nau'i na canji da zaka samu a jikinka, ba wai Allah ba ne ya halicce ka haka. To ka sani tsakaninka da mahaliccinka ma akwai tambaya. Wato kai kanka ma ashe ya kamata ka kula da kanka ne ta yanda ya dace a matsayinka na mumini. Sannan bayan nan kuma sai na duba ta ɓangaren mu na karatun zamani. Akwai wata ƙwararriyar likita wanda ake ce mata Nora Nuget, wanda yawanci 'yan jarida ma suna yawan yin hirarraki da ita. To abin da ya ja hankalinta da aka yi magana da ita akan cewa me yake kawo ta'azzara a zamanin da muke ciki na yanzu na bleaching da kuma body enhancement da mata suke ciki yanzu.
Na bleaching.
Sai take cewa yana da ta'allaka ne da yawanci yanayin kuɗin abin da aka samu yayi sauƙi. Na ɗaya kenan.
To.
Na biyu kuma sai ta ce yana da ta'allaka ne da artist ɗinmu da muke da shi, waɗanda za ki ga artist ta fito, duk wani kwaikwayo da abubuwa da za ki ga tana yi, mutane suna ƙoƙarin su ma su zama kaman ita, ɗaurin ɗan kwalin da take yi kaman ita, yanayin takunta kaman ita, abubuwa da yawa mutane suna so su riƙa kwaikwayo daga wajen waɗannan mutanen.
Kamar ita.
To sai ya ja hankalin mutane akan cewa wasu ma artist ɗin za ki ga idan suka yi suna fitowa ma su nuna cewa ga doktan da ya musu, ga kuma inda suka je suka yi, kuma za ki ga sun yi kyau kaman a sace su. To wannan abin ta ce yana ƙara ta'azzaransa. Sannan bayan nan sai ta ƙara da kan cewa ita ta ji daɗi da ya zama na cewa ta kasance a matsayinta na mace kuma tana alfahari da jikinta. Sai bata karkare wannan taron ba, sai take ba mata shawara akan cewa ba sai lalle har sai kin je kin dangana da gyaran jikinki ko da shafe-shafe za ki iya zama wani abin da kike ganin sauran mata suke zama ba.
Wani abu da kike haka ne?
Ta ba su shawara akan cewa akwai abubuwa da zaki amfani da shi wanda ya zo natural ne, na shaye-shaye kamar 'ya'yan itatuwa, abubuwa na ciye-ciye wanda zaki ce ya gyara miki jiki.
Ganyayyaki sosai.
Gaskiya.
Sannan haka sai ya ja hankali na ni kaina. Yawancin mutanen da suka sani suna yawan irin cewa a Aisha, ya za a yi, ina abun rage jiki a nan gurin, ga kinan fiyo-fiyo da ke kaman ki balle, kina zuwa gym kullum, kina cikin kina watching weight ɗinki.
Kina yawanci mai.
To abu ne jiki ba shi wani irin abu ne wanda idan har baka kula da shi, to lokaci ɗaya kawai lokacin da zaki ƙiban ba tare da kin sani ba sai ki yi mamaki.
Ba a motsa shi, eh.
Haka ne.
To dole in dai za a ce zaki riƙa kula da jikinki kuma kina bi masa ƙa'idodi yanda ya dace, to insha Allahu zaki kai ga ci, ba sai kin yi fari ko kin zama wani abin da wata ta zama ba.
Wani abu ba. Amma kin san bari mu je hutu, in muka dawo. Masu kallo, kun ji yadda wannan tattaunawar namu ya ma fara yauwa ɗaukan ɗumi,
Ɗaukan ɗumi ba.
Gaskiya ne.
shimfiɗan da muka yi akan effect of bleaching, wato illar canza launin fata da mata suke yi. Yanzu in Allah da za mu ɗauki hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda a yanzu mun karɓi bakuncin Dr. Tijjani Usman, consultant dermatologist, da za mu ci gaba da tattaunawa akan maudu'inmu na yau tare da shi. Dr. Assalamu alaikum.
To, assalamu alaikum.
Masha Allah.
Dakta, barka da zuwa fa.
To, sannunku, sannunku Hajiya,
Barka da zuwa, Dakta.
Mune maka maraba sosai.
sannunku, sannunku Hajiya, sannunku.
Sannu da zuwa. Madalla.
To, Dokta, ka ji maganar da muke, muna magana ne akan illolin canza launin fata, wato bleaching da mata suke yi.
Haka.
To shine muke so ka fara mana shimfiɗa akan shi kan shi ma bleaching ɗin nan, menene shi kuma me yasa mata suke yin shi?
To, assalamu alaikum. Ina wa jama'anmu na arewacin Najeriya gaisuwa. Kuma Hajiya, ina muku gaisuwa sosai, kuma muna murna sosai yadda kuke ilmantar da al'umma.
Ah, godiya.
Dan ni ma fan ɗin program ɗinku ne.
Ah,
Koyaushe ina bi.
Ah, masha Allah.
Eh, eh, Allah ya ƙara jagora.
godiya muke, Dakta. Ah, Allah ya saka da
Amin ya
Eh,
alkhairi, mun
rabbi.
eh.
gode sosai, Dakta.
So shi bleaching, in kin duba ba ma word ne na fata ba.
Amin, amin.
Daman bleaching a maida abu fari.
To.
Kamar kaya ne, kin ga akwai ana bleaching ɗin kaya ma. To amma za mu yi magana akan shi na fata.
Sosai.
Ƙwarai.
So, tuntuni kamar yadda Hajiya ta yi magana, mutane tun civilization na farko ma na duniya, lokacin su Cleopatra, suna ƙoƙari su ce bari mata za su canja kamar su su koma fari don su ƙara kyau.
Mm. Mm.
So, abin da nake so in ce a nan, naturally ita halittar mace haka Allah ya yi ta, tana so ta ga ta yi kyau.
Mm.
Kin ga yanzu kamar namiji ba zai ce ya damu ya ce shi zai kyau ba.
Mm.
Haka ne.
Saboda ba ɓangaren halittarsa ba ne, ƙwaƙwalwarsa ma ba ta kawo wannan.
Mm.
Amma ita mace tana so ta ga ta yi kyau.
Mm.
So kuma abubuwa da yawa yana iya sawa ta tana so ta zama ta yi kyau. Na ɗaya zai iya zama ko a society inda take an fi appreciating mata da suke da haske, suke fari.
Haske to.
Yauwa, to kuma in yanda Hajiya ta faɗa, in kika ɗauko wannan, kin ga jinsi kala uku ne a duniya:
Mm.
Haka.
da bature fari kenan ko, sai kamar Asians colored, sai kuma mu blacks.
Mm. Mm.
Haka ne.
To kin ga yanda structure duniya take nuna ake bature shine superior, ya fi kowa komai, shi ake kwaikwaya,
Haka ne.
Mm.
sai followed by Asians, sai mu blacks.
Ƙwarai.
So sai kiga duk inda aka je, shi mai wannan farar fatar shi ake ba muhimmanci, gani ake kamar ya fi daraja, ko da a ciki ba bai da daraja, sai
Mm. Mm.
Ƙwarai.
kiga an fi ba shi daraja.
Ƙwarai.
To in ka ɗauko kuma ko ba Indiya ko Balarabe ka haɗa shi ma da baƙin mutum, shi ma an fi ba wancan daraja, gani ake kamar ko ya fi sanin abin da yake ko kuma dai ya fi daraja akan a ɗan uwanka baƙi.
Haka. Mm.
Mm.
To in ki ƙara saukowa kika zo family structure kuma, to kamar yadda tun da kuke faɗa, za ki ga ko a gida ne in ana da mata wasu farare wasu kuma ba su kai su haske ba,
Mm. Mm.
Mm.
ko iyayen ko kuma suitors, watan samari da suke zuwa, sai ki ga an fi bawa
Haka ne.
Farare.
wa'annan fararen muhimmanci.
Haka ne.
Ƙwarai.
Za ki iya ma ki kalle su sosai, za ki ga baƙaƙen sun fi kyau.
Haka ne.
Haka ne.
Ƙwarai.
Amma farin fatan kawai sai ki ga an fi son fararen. Kamar yanzu mu nan Kano ma, kin ga Kano ta yi ƙaurin suna da irin wannan.
Haka ne.
Yauwa, to shi wannan on its own zai iya sa matan su ce to mu matan da haka ne, bari mu ga ya za a yi mu canja kamar mu mu koma farare,
Ƙwarai.
Farare gaskiya ne.
saboda watakila a gida mun lura 'yan uwanmu an fi bawa fararen kima, ko kuma samari ne sai in 10 suka zo sai a gurin farar suke zuwa, ita bakar ba wanda ya zo.
Mm.
To kin ga dole hankalinta ya tashi ta ji ba daɗi.
Haka ne.
Ƙwarai.
So wannan shi muke kira human instinct,
Gaskiya.
Mm.
wanda baka da control, ba wanda yake da control akan shi.
Ba ka da shi. Ƙwarai.
To amma mu a matsayinmu na likitocin fata, kullum shekara da shekaru kullum muna yin campaign a rediyo da TV cewa bleaching ɗin nan ba abu ne mai kyau ba.
Mm. Mm.
Mm.
Saboda duk inda ka ce za ka canja halittarka ta koma wani, to kin ga matsala ka ɗauko.
Mm.
Saboda zan ɗan karkace kaɗan in yi bayanin ita yadda fatar take.
Mhm.
Kin ga in ka ɗau fatar bature, kika ɗau ta colored mutum, watan Asians, Chinese, Indians, Larabawa, da
Mm.
Mm.
kuma ta baƙin mutum, zunzurutun kyau da ƙwari, fatar baƙin mutum ta fi ta kowanne.
Mm.
Mm.
Saboda tana da wani sinadari da ake kira melanin.
Mm.
Melanin ƙwarai.
Yauwa, to shi melanin ɗin nan shi ne yake determining kalarka. Kamar yanzu misali, idan kana da melanin, a ce fatar kana da activity in melanin 90%,
To. Mm.
Mm.
to taka tafi baki akan wanda yake da nashi activity in 60%.
Mm.
Mm.
So kin ga in kika raba kenan, na bature shi melanin ɗinsa bai fi 10% ba.
Ƙwarai.
Na ɗan Asia, Chinese ko India ko Balarabe,
Mm.
Mm.
shi kuma nashi bai fi 40 ko 50% ba.
Haka ne.
Shi kuma na baƙin mutum yana iya kaiwa 80, 90%.
Wow.
Yawwa, shi wannan sinadarin duk lokacin da rana ta dake ka, to kin san rana tana da wani abu da ake kira UV light.
Mm. Haka.
Mm.
To wannan UV light ɗin yana iya lalata fata, saboda ita fata a jikinka ita ce organ ɗin da take kare raguwar jikin.
To.
Tabbas.
Yawwa, kin ga ai zuciyarka ba ta da contact da waje, ƙodarka ba ta da contact da waje, to fata ita take rufe komai.
Haka ne.
So duk bala'in da zai zo ita take ɗiba,
Mm.
Mm.
sai ta gyara shi kafin ya shiga ciki. So wannan UVA light ɗin idan rana ta dake ka, sai fata ta dinga producing wannan sinadarin melanin ɗin don ya kare ta. Shi yasa za ki ga idan ka shiga rana ka daɗe sai ka ƙara baƙi.
Yauwa.
Yawwa, saboda melanin ɗin take fitarwa don ya kare ta.
Ya ƙara yawa.
To shi ta bature bai da wannan melanin ɗin sosai, shi yasa in ya shiga rana ya daɗe sai ka ga fatar ta ƙone.
Mm.
Haka ne.
Shi ake kira skin burns.
Mm.
Mu kuma skin ɗinmu ba ta taɓa ƙonewa, sai dai ta yi baƙi.
Ƙwarai. Sai dai ta yi gumi.
Ba ma sunburn
Sai ta
Yawwa, to shi ne sai a ce the white skin burns
gaskiya.
Mm.
while the black skin only gets darker,
Ƙwarai.
To.
wato sai ta ƙara baƙi.
Mm.
Mm.
Kuma shi yasa saboda fatar tasu ba ta da ƙwari, shi yasa sai ki ga yanzu in kika ga ɗan shekara 35 bature, sai ki ga yayi tsufan da kamar in baƙi ne sai ya kai shekara 60
Mm.
Mm.
zai wannan tsufan. Kin ga mu akwai abin da ake kira wrinkling, irin fata ta
Mm.
Fara yamutsewa.
Eh, ya mutse.
yawwa, to kin ga su turawa fatar su daga shekara 30 take fara yamutsewa,
Ya mutse.
To.
amma ta bature sai ta kai ta baƙin mutum
Baƙin mutum.
Baƙin fata.
sai ta kai shekara 60 take fara yamutsewa, har 60.
Har 60 ma? Ikon
Eh,
To amma doctor, wasu sai ka ga kafin nan Shi duk yana cikin illar shi wannan shafe-shafen ne, don wasu sai
Allah.
Za mu magana.
kaga kafin nan, okay.
Eh, za mu yi magana. Wannan wai normal one nake gaya miki.
Okay.
Akan
Eh,
Normal fata.
fata.
akan fatar ba.
Ƙwarai.
Eh, so kuma akwai abubuwa da yawa da muke kira co-founders. Kin ga wani lafiyar fatar ya danganta kuma da abubuwa da yawa, yadda kake kula da kanka, irin abin da kake ci, to duk yana jawowa ta ƙara yin lafiya. Ba ma ita kaɗai ba, kowace ma gaba a jikinka.
Haka ne.
Okay.
Yawa, to shi matsalar bleaching ɗin, abin da yake targeting an zo bleaching, wannan melanin ɗin ake kashewa.
To.
Yawwa.
Kaga abin da zai protecting ɗinka ka kashe shi.
Yawwa, to shi abin da ake kashewa wannan melanin ɗin, duk wani bleaching agent. Kin ga yanzu kamar muna a ƙasar nan akwai wanda ake kira hydroquinone, akwai kojil, akwai mercury, akwai steroids da muke amfani da su a magunguna.
Wajen ƙwarai.
Yau to su ne wanda aka fi amfani da su as na bleaching agents na shafawa.
Eh.
To shi steroid ɗin akwai na sha, shine zaki ji mata na kiransa sha kafashi.
Okay.
Yawwa, shi in an daɗe ana sha yana sa mace ta fari kuma ta ƙiba. To shine sha kafashi.
Ƙwarai.
Eh.
Ta ƙara fat kenan.
Steroid ɗin kenan.
Steroid ɗin ba, eh, akwai na shafawa, akwai kuma na sha.
To shi doctor, ai na ji steroid ɗin an ce shi ma matsala ne.
Eh, shi steroid ɗin magani ne muke amfani da shi a asibiti.
To.
Eh, muna amfani da shi mu maganin cututtuka. To amma kin san kamar yadda kullum muke faɗa, shi kansa magani guba ne.
Tabbas.
Ƙwarai.
Eh, akwai in ka daɗe kana amfani da maganin, to sai ya fara jawo maka matsala.
Ƙwarai.
Ƙwarai.
Eh, to abin da yake faruwa yanzu, in na rubuta wa patient steroid ɗin, kamar in ce ka sha amma ka haura wata ɗaya ka dawo in gani. To yanzu in mace ce wata, in ta lura tana yin fari, tana ƙiba, ba za ta dawo ba.
Ai har abada.
Bata san
Ba za ta dawo
Yawwa,
kuma zai mata illa ba.
ba.
yawwa, so ba ruwanta da illar, sai ta ce ai kin ga da ina shan maganin nan na yi kyau, na yi fari,
Ƙwarai. Yayi kyau.
Haka ne.
na yi ƙiba. In ta gaya ƙawarta sai ta ce a to ni ma ba ni zan sha.
Kawai sai ta siya.
Eh, kuma har sai a ta sharing ma.
Zai eh dama ba a san illa yake da ba.
Sai a yi ta sharing. To kuma babban matsalar mu a nan mu da yake kin san inda aka ci gaba, duk magani ba za a samu ba sai likita ya prescribe.
A
Haka ne.
Ƙwarai.
dama.
In kika je ƙasashen da suka ci gaba, to mu nan saboda muna da kasuwa, kowa zai iya shigawa kasuwa ya sai magani.
Ƙwarai.
Haka ne.
Sai ki ga wata tana shan kafashan nan wajen shekara 3, sai ki ga ta yi fari, ta yi jiki, inda siririya ce.
Ba control. Tsaf da ita.
Eh, to amma illarsa kin ga yana sa hawan jini, yana sa ciwon suga, yana jawo ƙashinka ya zama bai da ƙwari, ko ya
Ki ji to. Kai.
Inna lillahi wa inna
kaɗan buge sai ƙashin ya tsage ko ka karye.
Ƙarye.
Inna
Subhanallah.
Yana da kuma yana jawo risk ɗin ma breast cancer.
Inna lillahi,
Bone
Eh, for mata,
ga kyau ga
density kenan yana raguwa.
yes, yes.
kuma me zan ce abin.
To su yawanci mutane, kin ga in mace so take ta kyau, ita buƙatar ta ba wai wannan abubuwan ba ne.
Eh.
Haka ne.
Buƙatar ta ta yi kyau, ta ƙara fari, ta ɗan ƙara jiki. To wannan shine human instinct ɗin da muke cewa babu control.
Kai. Ba
Ba control
Haka ne.
Yauwa.
gaskiya.
To kin ga na shan kenan.
Ai.
Su kuma na shafawar, su ma yanda suke kashe melanin ɗin, za ki ga fatar, kin ga yanzu in kai haka, ai kana iya riƙo fatar ka.
Eh.
To idan ka daɗe kana amfani da abun bleaching, sai ki ga fatar ta dawo siririya, sai ki ga
Eh, kamar ana ganin jinin da yake jikin
Okay.
jijiyoyin, sai ki ga ma ana iya ganin su.
mutum ma. Eh.
Tabbas.
To sai ki ga ba wuya in ka karce, sai ki ga ciwo.
Kuma ba zai warke da wuri ba.
To.
Ba zai warke da wuri ba
To,
Kai ta fama.
saboda, yawwa, saboda togo in fatar.
masha Allah. Doctor, bari mu ɗan
To.
Wannan.
tsahirta, in muka dawo insha Allah sai mu ɗora. To masu kallo, za mu ƙara ɗaukan wani hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Inda har yanzu muna tare da dokta yana mana bayani akan illolin canza launin fata da mata suke yi. To dokta, bismillah.
To kamar da muke bayani wancan zuwan, so fata za ki ga ta sirance, ba ta da kyan gani, kuma sai ki ga jijiyoyin ma naka ana ganin su.
To.
Kuma koya aka ɗan ji ciwo, sai ki ga ya kurje, jini ya fito, kuma ga wahalar warkewa.
Ƙwarai.
Saboda shi wannan melanin da ke ba ta ƙarfin da an kashe shi. To illar ma, babban illar bleaching ɗin, za ki ga idan mace ta daɗe tana yi, in ta shiga rana sai ki ji tana ƙarnin kifi.
Ƙwarai.
Wani abu da ake kira fishy odor. Tana ƙarnin kifi, ita ma sai ki ga shiga rana ya gagare ta.
Yana wani wari.
Saboda shi melanin ɗin daman kare kai ke daga rana, to an kashe melanin ɗin. So in ta shiga rana sai ta ji duk ba daɗi. Sannan kuma wani illa da yake da shi, duk macen da ta daɗe, sorry, ba mata ne kawai suke yi ba.
Haka ne gaskiya.
Ƙwarai ma Dakta wallahi.
Yana da cewa mace, to duk wanda ya daɗe ko ta
Mata dai suka fi yi amma
Maza ma na yi yanzu da
daɗe,
Duk mutumin da yake yi dai.
yawa gaskiya.
wanda yake yi, idan ya shekara 10, fiye da 10 yana yi, akwai wani abu da ake kira ochronosis,
Gaskiya ne.
To.
acquired ochronosis.
Fatar za ta fusata sai ta yi baki. Ban sani ba ko kun taɓa lura da wasu mata da za ku ga nan ɗinsu ya nan ɗinsu da nan yayi baki.
Ta dafe kenan.
Haka.
Eh.
To duk wannan kuka tambaya za ku ga sun fi shekara 10 suna harkar bleaching ɗin nan.
Kai.
To fata sai ta fusata, sai ta ga ta
Mm.
Sai a ce ta daina karɓan mai ma kwata-kwata.
lalace, ta daina karɓar mai ma. To shi ake
To.
To amma
kira acquired ochronosis. Shi kuma wannan abun har yanzu mu dai ba mu da wani maganinsa in tai wannan baƙin.
mm.
A.
To.
Sai dai mu ce a yi haƙuri a koma amfani da basilin.
Wato ko an zo asibiti dai ba magani.
Yauwa, ba magani.
To amma doctor, daidai wannan gaban da zaka ɗora ka ci gaba da kai wannan magana akan wasu matan zaka ga sun ɗan yi sunburn a fuskar su.
Eh.
Akwai wasu matan da za ga yawancin su normally farare ne haka.
Haka.
Idan suka shiga rana ko suka yi stress ko suka yi overworking, zaka ga sun producing ɗin wannan abun. Ko da ka je ka asibiti zaka ji an ce maka rashin yawan bacci ne da sauransu. To ana depreciating wannan, shi kuma yana da magani ne ko shi ma bai da shi?
To kin san mu abinmu da yake yawanci bincike ne,
Mm.
Mm.
sai patient ya zo an bincika. Kin
To.
Okay.
ga in kika yi magana kamar sunburns ɗin, zai iya yiwuwa a nan in ma a ɓangaren mu nan Afirka ana samun mata farare da ba su da melanin ɗin sosai.
Mm. Mm.
Da sai
Mm.
Okay.
ki ga in sun daɗe a rana tana yin ja ɗin.
Mm.
To irin wannan abin da muke, akwai abin da ake kira sunscreen.
Okay.
Mm.
Shi sunscreen ɗin kamar melanin ɗin ne amma artificial.
Mm.
So
To.
Okay.
duk za ki ga in kin kula, in kuna hulɗa da turawa, za ki ga duk awa ɗaya biyu sai sun fito sun shafa.
Suna shafa sosai, haka ne?
To kamar melanin ɗin ne artificial, sai su shafa don ya kare musu fuskar.
Okay.
To idan kika zo asibiti muka duba muka ga kina da wannan tendency na fata tana ƙonewa in kin daɗe a rana, to za mu yi advising ɗin ki rage shiga ranar.
Okay. Mm. Mm. Okay.
In kuma ya kama sai kin shiga, sai ki dinga amfani da wannan
Mm.
Sunscreen.
Sunscreen.
Sunscreen ɗin.
sunscreen ɗin ba. Amma dai yawanci a nan babu, bai fi ga mace ɗaya a cikin 20 ba.
Mm. Eh. Ƙwarai.
Gaskiya.
Amma kin ga kamar yanzu shi bleaching ɗin da muka yi bincike, kin ga kamar yanzu a Kano za ki ga out of mata 10 za ki samu wajen guda shida suna bleaching.
Mm.
Hmm.
Mm.
To in kika je kamar kudu, ɓangaren Yarbawa da ɓangaren Inyamurai, za ki ga
Inyamurai.
Mm.
a cikin 10 wajen guda bakwai suna yi.
Har ya fi ma arewa
Su
Wato ƙaruwa yake
sauƙi.
sun fi mu kenan?
kenan.
Har sun ma fi mai su.
Mm.
Mm.
To kuma sai muka ce bari mu gwada datan mu da ta Ghana.
Mm.
Mm.
Su ma nasu wajen takwas, bakwai zuwa takwas su ma suna yi.
Kai.
Suna yi.
So kiga in kika ɗau average ɗin, za ki ga kenan a cikin mata 10 fiye da rabi za ki iya cewa suna wannan harkar bleaching ɗin.
Afirka ba. Mm.
A'a.
To abin namu bincike ne, sai mun duba mun gani, kuma za mu tambaye su me yasa suke yin wannan abun. To kuma da yawa duk ansa ɗaya ce, so muke mu ƙara wa kanmu kyau.
Okay.
Saboda za a ce ai yanda kamar yadda kuke ta bayanin cewa macen da take fara
Shi ne kawai. Mm.
An fi
ta fi kamar attracting attention ko kuma ta fi samun kula.
Haka ne.
kula.
Haka ne.
So za ki ga yawanci duk reason ɗin guda ɗaya ne. To amma dai koyaushe muna ƙoƙari a matsayinmu na likitoci muna faɗar illar shi wannan bleaching ɗin, saboda da ƙarshe ba a rabuwa da daɗi.
Mm.
Haka ne.
Ƙwarai.
Kuma kin ga ko mace ce yanzu mutum ya aure ta, ta zama fara, kullum sai ta shafa man nan, tunda za su tashi da safe zai ganta yadda take ainihin kamar ta.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Yauwa, so ni ina ganin bai da wata advantage.
Advantage, haka ne.
Mm.
Tunda dai zai zauna da ke, zai fahimci cewa ashe wani abu kike shafawa kike farin.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Yauwa, so kin ga da ƙarshe dai abun ba za a samu
Doctor, ai wasu
Gaskiya.
buƙata ba.
Wato
mazajen ne ma suke siyo musu fa wannan man
akwai wannan ma gaskiya.
Sosai.
don su yi wannan farin.
Mm.
To amma kin ga a matsayin namiji, in kin ga kana wa mace haka, da Allah dinga shafa kaza, to kin ga ai something is wrong.
Mm. Mm.
Haka ne?
It means kenan ke ganin ki da yake is artificial,
Ya san
Mm.
exactly.
ba real gani yake miki ba na ga yanda kike.
Mm.
Mm.
So yake sai kin yi enhancing tukunna sannan yake ganin kyanki. To kin ga ke an sa ki a matsala kenan.
Haka ne. Haka ne, gaskiya ne.
Mm.
So
Dakta, ina da tambaya, wato mu koma yanzu mu mai da hankalinmu kan su kansu kayan bleaching ɗin.
Okay.
Domin kamar yadda ka faɗa, mindset ne, abu ne da yake instinct, yawanci yana da wahalan a canza ra'ayi.
Controlling ba?
Mm.
To amma su kansu sai in ga kayan bleaching ɗin yanzu sun cika kasuwa barkatai. Wani za ka ga yana da mercury level ɗin shi 1%, wani 2%, wani ma 1% ne a rubuce a kwalin.
Haka.
Amma da za a ɗauka a yi measuring sai ka ga ya kai more than 4% ma. Don akwai wani mai kwanakin baya da suka riƙa tallan shi a matsayin mai ne daga China, natural herbal waye, mata suka riƙa lafta shi a fuskar su.
Mm.
Daga baya sai ya ɓace a kasuwa.
To da aka ji ana bincike, sai muka gani a intanet ashe shi kansa wannan man ma a China an yi banning ɗin shi saboda mercury level ɗin shi was too high. Amma kuma in sun kawo shi nan Afirka sai su ce natural cream ne. So a kaman in an ɗauki ma su kansu mayukan, akwai waɗanda suke yaudaran mata da cewa wannan mai natural ne, kar ki damu, ba zai bleaching ba, amma kuma sai mata
Haka ne?
Sai.
su riƙa shafa suna kyau.
Mm.
So ban san ko za ka ɗan yi tsokaci akan wannan deception na pharmaceutical industries ba.
To, wannan Hajiya kin kawo wannan abu ne mai kyau gaskiya. Ni ma kuma muna da experience na irin wannan.
Mm.
Kin ga yanzu kamar wanda na gaya miki, hydroquinone shine wanda aka fi amfani da shi.
Mm.
Su kamar irin mercury tuntuni ma a ƙasashen da aka ci gaba sun yadda shi.
To.
Saboda mercury in kin ga heavy metal ne. In ya daɗe a jikinka yana narkar da ƙoda da kuma ƙwaƙwalwa.
Tab, matsala.
Shi yasa za ki ga ko wani sa'in za ki ga ko matsala ake da shi a abinci a unguwa a ƙauye, sai a
Mm.
Eh.
ce a je gonar a ga meye mercury level ɗin. Wataƙila in an shuka ya fito akwai mercury da yawa a ciki, shi yasa ake samun abubuwa. So in muka ɗauka mai yanzu hydroquinone, kin ga a America akwai shekarun da da a man suna sa 3%. Sai suka ga cewa 3% ɗin yana jawo wa matan illa. Sai aka ce a dawo da shi 1%.
Kin ga nan ba mu da control kenan.
Ba matsala. To mu matsalar mu nan rashin control ne.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu sai wani ya tashi ya je China ya ce a sa ma hydroquinone 10%.
Kai.
Kuma ya kawo ta ya siyar.
Kuma ya kawo ta kuma ya siyar.
Wallahi. Kai Allah.
Don man sai ya fi tafiya.
Eh, ba ma abin da za a yi zai controlling a ce ai 10% ɗin nan yana da illa,
Mm.
Mm.
kar a yi amfani da shi. Kin ga wata ƙasa ta bani 3%.
Ki ga fa.
Mu kuma muna an zo ana amfani da 10%.
To fa.
Kin ji tukun.
So matsalar wata kamar yadda kika faɗa, akwai pharmaceutical companies, akwai kuma kamfaninnikan da suke man shafe-shafe.
Mm.
Yanzu akwai lokacin da muka taɓa yin meeting a Kenya da wannan kamfanin L'Oreal.
Mm.
Kin ga duk duniya ba kamfanin da yake kayan shafe-shafe irinsu
Irinsu
Ƙwarai.
na L'Oreal a France yake.
gaskiya ne. Mm, Paris.
Mm.
To sai suka ce wai sun lura cewa Africans na son bleaching. So shine suka shigo da ƙarfinsu su gaya za su taimaka.
Ki ji tukunna. Aha.
To amma su matsalar sun da babban kamfani ne, ba za su dinga iya wannan ƙarin ba.
Mm.
Mm.
Sai dai su dinga sayar da abun yanda doka take kar a kama su. Kamar in mercury ne 1%, in hydroquinone ne maybe a ce 2%.
Mm.
Okay.
To amma matsalar products ɗin suna da tsada, in ma sun kawo ba kowa ne zai iya siya ba.
Gaskiya high end product ne.
High end ne.
Mm.
High end products ne.
Mm.
Kin ga sun an fi siyan su a ƙasashen Larabawa da Turawa.
Haka ne.
Mm.
Exactly.
To suka zo da mun fara muna haɗuwa da su, muna guiding ɗinsu. To da suka ga babu kasuwar sai suka gudu. To yanzu shine aka je aka kama irin ƙanana ƙananan na China da India.
Mm-mm.
Ai ni doctor ina ga matsalar mutanenmu ne sun fi son sha yanzu magani yanzu.
Ƙwarai.
Daman nan da nan ba.
Da ka shafa da ka fara shafa mai yanzu ka washe
7 days za ki ga an rubuta. 7 days.
Yes.
ka yi haske. To.
To amma yana da illa ne. Kin san za ka yi ka dinga jin daɗi.
Mm.
Doctor, ban katse ka ba, ka san aiki ake da lokaci.
Eh.
Bari mu ɗan sha ruwa.
7 days.
Masu kallo, za mu ƙara ɗaukan wani hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Mata a Yau zai ci gaba. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To alhamdulillah, yanzu bari mu ɗan me zan ce ne, mu ɗan rage tension tunda duk mun fara magana akan illolin bleaching.
Mm.
Yanzu ɗan wani tambaya ne nake so na yi throwing kuma doctor har da kai, bari mu fara baka dama
Mm.
To.
sai ka ba mu ansa ma ko da a matsayinka na magidanci. Wai shin me yasa kayan masarufi suka fi tsada lokacin Ramadan?
Mm.
To,
Mm.
wannan tambaya ce mai wahalar.
To ai doctor, ku kuke siya ku kawo.
Eh, to, to gaskiya
Ta yiwu kun ɗan san wasu dalilai.
Mm.
ni a ganina, kin ga yanzu kamar mu a nan ƙasa ce ta musulunci. Ko ba za mu ce wai Nigeria is an Islamic state ba.
Haka ne. Haka ne.
Amma ɓangaren mu kin ga ɓangare ne na musulmai. A
Haka ne.
Ƙwarai.
doka ma kamata idan azumi ya zo abubuwa su ƙara yin sauƙi.
Mm.
Gaskiya.
Gaskiya.
To amma unfortunately sai ki ga kowa Allah Allah yake wasa wuƙarsa in azumi ta zo abubuwa su ƙara tsada.
Mm.
To amma duk ina ganin matsalar rashin regulation ne na price da ba a yi.
Mm. Ba a yi gaskiya.
Ana barin mutane kawai duk yanda suka ga dama su zo su sai da abu.
Kara zube ƙwarai.
Sai da abu.
Shi kuma duk wanda yake kasuwanci dama language ɗin guda ɗaya ne yaren. Kowa harka ce ta riba. Duk yanda zai ya samu riba bai shafe shi ba.
Ƙwarai.
Shi sai ya samu riba. Amma dai da ana Price control.
Akwai price control, gaskiya ne.
Kin ga yanzu in kin duba kamar ƙasashen Larabawa, za ki ga idan lokacin azumi ya zo, sai ki shiga kanti, sai ki ji an ce mai kantin ya ce komai a dawo da shi 50%. Da kayan sawa da ko har TV ma, ko da abin da kake so an dawo da shi 50%. Ba ma abinci ba.
Ba abinci ba.
Saboda kawai yana son albarkar
Wannan watan.
Wannan watan.
wannan watan na azumin, a ce ya taimaka wa al'umma, business nashi ya ƙara samun albarka.
Haka.
To mu unfortunately ga mu dai mu ma musulman ne, amma kuma sai ki ga in azumin ya zo abun ma ya fi wahala.
Mu kuma muna gaskiya ya fi wahala kam.
Gaskiya.
So sai dai mu addu'a Allah ya kawo sauƙi, amma abu ne da
Amin ya
Amin
ya kama kowa.
Allah.
ya rabbi.
To.
Amma ina ganin dai rashin control ne na price.
Eh, shine.
Da a
Eh.
To Aisha fa.
ce za a samu a dinga controlling price ɗin, to abin zai zo da sauƙi.
Aisha, ke me kike gani shi a matsayin dalilin da ya sa?
To ni dai gaskiya abin da nake gani shine hadda matsalar daga sama take gaskiya. Wanda kuma ba za mu samu daidaito a wannan matsalar ba. Za mu samu daidaito amma ba za mu kai ga nasara ba sai har mun samu daidaito daga sama. Saboda yawanci ƙasashen da suka fi mu ci gaba, idan kika lura za ki ga akwai price control na kayayyaki. Sannan akwai ma iya kayayyakin da ya kamata ka shigo da shi. A matsayinka na ɗan kasuwa ba wai kawai za ka ta shigo da komai yanda ka ga dama ba ne ba, a'a. Akwai control a wannan. Bayan nan akwai control a price. Komai sai ya zama na daidai ne. Ba zai zama na ka je can ka saya yawa ba, ka zo nan ka saya daban. Bayan nan akwai control akan kayan da ya expire da sauransu. Bayan kayan masarufi, in kika yi duba kuma kan kayan da na yau da kullum dole sai an yi amfani da su. Idan ya zama na cewa wata ne watan Ramadan, to su kansu daga sama waɗanda suke wannan harkar na za su clearing ɗin komai ya shigo zuwa gare ku.
So suke su samu.
Saboda yanayin da muke ciki na dole sai mun yi amfani da kayayyakin waje. To za ka samu su ma sun wasa wuƙansu. Idan a ce 50% suke karɓa, to idan Ramadan ya shigo za ka samu sun karɓi 150. Which is very wrong.
So shi yasa mutane suke
Wata ne da ya kamata akan yawanci ƙasashen da suka fi mu ci gaba za ki samu wannan lokacin har ma janki ake, ki zo ki saya kaza ne fa an rage, an rage, ki zo ki saya, kowa yana
Ki zo haka ne? Wallahi haka ne.
Gaskiya.
neman tagomashi wannan wata, amma saɓanin mu nan babu
Hajiya fa. A naki experience ɗin.
To, ni dai abubuwan da zan ce suke jawo yawan ƙarin kuɗin abin masarufi lokacin azumi, dalilai ne da yawa wanda ka 'yan uwana sun faffaɗi wasu.
wannan abun.
Amma abin da zan ƙara shi ne, na ɗaya ƙarin mutane. Ana haifan mutane da yawa, muna daɗa yawa. Kuma in kika ɗauki population ɗin Kano, wato yawan mutanen da suke Kano a da, a tun 1991 census kin ga ana cewa miliyan 10. Yanzu an daɗe ba a yi census ba. In kika bincika, musamman yanzu da yake alal misali a jihar Kano za ki ga mutane daga neighboring states kamar Jigawa, Katsina, Zamfara, saboda rigingimu wasu duk sun taso sun dawo Kano.
Sun dawo nan.
In kika ɗauki layi ɗaya a Kano yanzu kina tafiya za ki ga mutane a tsatsaye kamar ana tashin hankali, kuma ya normal kenan, wanda da ba haka muke gani ba. So yawan mutane ya ƙaru, amma kuma in kika ɗauki kaman ƙungiyar Chamber of Commerce and Industry, wanda yake haƙƙinsu ne su duba yadda ake tafi da cinikayya, za ki ga ba sa tsaya su duba cewa ai mutane sun ƙaru. Kamar yawan ganyen salad da ake buƙata a rana, in kika tambaye su a rana ɗaya ganyen salad nawa ake buƙata a Kano, ba su sani ba.
Haka ne.
So muddin za a samu shortage, abubuwa da za a kawo na masarufi za su yi kaɗan, to kuɗi kuma zai ƙaru.
Zai ƙaru.
Because lokacin azumi lokaci ne wanda ake yawan son cin abubuwa na daɗi wanda da yawanci wasu ba sa ci. To sai kiga kayan daɗi ana buƙatar su sosai a wannan lokacin.
Haka ne. Haka ne, gaskiya ne.
Kowa ya raja a kansa, kuma shi dama a economics an ce dole in aka samu high demand to price ma zai ƙaru.
Price zai ƙaru, haka ne.
Sannan kuma lokaci ne na low supply, saboda masu azumi direbobi na mota yawanci ba sa son yawo.
Ba sa, haka ne.
So gaskiya akwai dalilai da yawa. Sai kuma ɗaya daga cikin problem ɗin shine storage, yadda muke aje abinci.
Eh, ba mu da ma.
Inda gwamnati tana taimakawa wajen adana abincin a tunanin cewa azumi zai zo, bari mu tanadi su wake, su waye, a so da lokacin azumi sai a sauƙaƙa jama'a, a rage farashi.
Gaskiya ba a wannan tanadin.
So da ko 'yan kasuwa sun yi niyyar yin mugunta su ƙara, a ce na gwamnati zai ya fito ya cika kasuwa, sai ki ga dole farashin zai collapsing ala dole.
Haka ne. Sai price ɗin yayi crashing. Haka ne. Doctor, ina da tambaya daga ni da 'yan uwana waɗanda ba farare ba.
To.
Kai, wannan mata.
To yanayin weather ɗinmu, doctor, a nan ma mu Afirka.
Zafi.
Duk da su Turawa ga su suna da haske da sauransu, to amma ai har da ma weather ɗinsu ma yana ƙara contributing to yanda wasu a cikinsu za su ga ba su da buƙatan su yi wannan Bleaching ɗin.
Kyan jikinsu.
Don ko a cikinmu sai ka ga idan baƙin mutum ya je Turai, ba abin da yake shafa, amma kawai sai ka ga ya washe.
Ya yi fresh.
Eh.
To amma ka ga mu yanayin namu weather ɗin a nan Afirka,
Gaskiya ne.
Mm, mm. Ai
yadda ka faɗa doctor, sai mutum ya duhu daga
Ai Dakta ya yi bayanin wannan da tun
eh ai
rana. A'a, wai ina so ne ni
farko.
eh mm,
nawa tambayan shine, to in ba ma so mu yi bleaching ɗin amma kuma muna so mu gyara fatan mu, mu ma mu yi glowing, yaya za mu yi?
mm, mm, mm. To, kin san yadda na gaya miki human instinct haka yake, kai kullum abin da baka da shi shi kake so.
Mm.
Gaskiya.
Shi kuma wanda kake ganin yana da abin da kake so, shi ma kuma kai yake sha'awa. Kin ga yanzu garin Bature ba abin da yake so a duniya a ce rana ta fito.
Gaskiya.
Allah mai iko.
Dan ya fito ya tsirara rana ta dake shi. Shi baƙin yake so ya yi. Shi ne za ki ji suke kira suntan,
Mm.
Skin tanning, yeah.
Haka ne.
skin tanning. Su burinsu a ce inda kike san wannan sallah haka in rana ta fito suke murna. Dan su fito, eh, har su tafi ma gari mai.
Har tafiya gari mai rana suke yi.
Akwai wata likita da na sani a UK. Ita kin ga 'yar UK ce. Ana zuwa November in aka fara sanyi sai ta gudu Australia.
Mm.
Ta sha rana.
Ta shan rana. Ba za ta dawo garin ba sai June. Za ta dawo lokacin zafi ya fara haɗuwa.
A'a.
So ita a duniya ma zafin take bi.
Amma doctor, idan ta zo nan za ta san,
Eh.
Za ta gane
Shi ne ai dan
za ta ga bambanci yanayin
kurenta.
a eh to ai mu dan saboda da shi muka saba ba ma ganin darajarsa.
zafin ma ai ba ɗaya ba ne. Namu ranan ya fi zama harsh. To amma doctor, ko a
Eh.
Wato
likitance babu wani abin da mutum zai iya yi?
Eh to ita mu a shawarar da muke bayarwa abin da yake gyara fata, kin ga na ɗaya dai wanka.
Mm.
Wanka yana da muhimmanci.
da shafa turare ko dakta?
A'a, ba ma turare, ka a zo turare. Sannan na biyu, kar ku dinga barin fata tana bushewa.
To.
Abin da muke kira moisturization.
Kamar
Mm.
Ƙwarai.
Yauwa, a dinga moisturizing ɗinta saboda duk yawancin matsalolin fata from bushewa ne ke kawowa. Sai kuma kamar yadda 'yar uwata nan ta yi maganar kayan itatuwa.
Eh, doctor, za mu ƙara ɗaukan hutu, ka san
Yauwa duk eh to.
Dakta, ai da kai mata waƙar wankan baƙi asarar ruwa.
yanayin aikinmu.
Ko ya yi ma kaman bai ba.
Allah, haka ake faɗa? To masu kallo, za mu ƙara ɗaukan wani hutun takaitaccen lokaci. Ku dakace mu, muna dawowa.
Eh.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Mm.
To alhamdulillah.
Dakta, ni dai ina da tambaya ta kamar haka.
Mm.
To.
Wato wannan maganar da muke sai komar da ni baya ya ja hankali na baya wajen shekara 2 da suka wuce.
Mm.
Lokacin na je ni Cote d'Ivoire, Ivory Coast kenan ko ake
Mm.
Mm. Ivory Coast.
cewa babban birnin su, eh.
Mm.
Mun je mu trade fair. To akwai wata mata wanda take sai da kayan yara. Ita kuma nata kawai kayan yara take saida na shafe-shafe. Ko da kwa jaririn da aka haifa yau ne.
Mm.
Mm.
Kayan idan kina amfani da mayukan shafe-shafen nata a bebinki kyau yake yi, kuɓul-kuɓul skin ɗin shi yayi kyau.
Mm. Mm.
To sai a lokacin waɗanda muka tafi da su bana mantawa sun sassaya.
Mm.
Daga baya da mai ɗin ya zo ya ƙare an yi amfani da shi sai yaran suka dawo suna komawa baƙaƙe. Sai muka ce to ai wannan man bleaching ne.
Mm.
Kuma matan abin da zai baka mamaki shine wannan gurin gaba ɗaya ta fi samun attention ɗin mutane da
Mm.
Mm.
abunan kwastomomi sai kaga kayanta. In fact a wannan suka zo da kayan a tsaye a me yake da suna irin motar nan da yake ɗaukan kaya a ajiye shi ɗin nan.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Kawai yana ƙarewa ana ƙara shigowa da shi.
Ana ƙara shigowa da su.
To wane irin jan hankali za ka yi wa matan da suke wa yara ƙanana bleaching?
To. Mm. To gaskiya dai duk ba abin so ba ne.
Mm.
Kamar yadda muka faɗa tun farko, canjawa mutum halitta kake ƙoƙari ka yi.
Mm.
Haka ne?
Kuma shi ba wahala yadda za ka gane idan mutum na bleaching. Abin da kawai za ka yi, duba hannunsa, ki duba fuskar.
Mm.
Kin san fuskar ka tafi ko ina baƙi a jikinka.
Mm.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ita ce take rana da fuskarka da nan da kuma tafin ƙafarka.
Shiga rana. Mm. Mm.
So duk inda ya zama fuskarka ta fi jikinka fari, to alama kenan na mutum na bleach, ko
Ta fi haske.
Mm.
mace ko namiji. Eh, in ka ga fuskarsa farinsa ɗaya da jikinsa, tunda jiki kullum a rufe yake, ya fi haske.
A rufe yake ya fi haske.
To amma in kin ga fuskarka ta fi jikinka fari, to mutum na bleaching kenan.
Mm. Mm-mm.
So mu mutum ya zo mana asibiti ba wuya muna kallon shi minti ɗaya biyu ne za mu gane.
Kun sani.
Mm.
Especially in mata ne za ki ga knuckles ɗinsu nan, za ki ga duk nan
Mm.
Baƙi ne.
ya yi baƙi, eh, nan kuma ya yi fari.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Eh, so ko ta ce ba ta yi za mu ce ga shida nan.
Mm.
Kina yi. Eh,
Dakta, ni
Gaskiya ne.
eh.
tambaya ta,
Mm.
Mm.
wani lokacin sai ka gani mata za su ce ba sa so su yi bleaching.
Amma sai su sayi mayuka da za ka ga an rubuta yana rage skin discolorations, kamar abin da wannan take faɗa, saboda dukan rana, su sunburn nan da kuma aging yana sa ɗan spots a fuska.
Mm. Mm.
Sannan kuma za a ce in kana son kalar, kamar yanzu da kace fuska da hannu da sukan bambanta, to wasu suna so su zama kala uniform daga ka har ƙasa, sai a ce you can even skin tone ɗinka su zama iri ɗaya.
Mm.
Sai
Iri ɗaya.
Eh.
ga ana ba da bleaching creams in disguise. Ni I always say duk wani cream da zai canza wani abu kawai is a bleaching cream.
Yauwa. Eh. Yes.
But then
Eh.
Gaskiya ne.
the issue is, ni a fahimtata, tunda abin ya riga ya zama wasu matan ma wallahi in ba ɗan shafe-shafen nan suka yi ba, mijin ma ba za su samu ba.
Mm. Mm.
Ƙwarai akwai wa'innan.
Wallahi sai ka ga mace ta zauna
Eh.
Mm.
Eh.
ba ta bleaching, sai ka ga farare na ta tafiya, suna ta tafiya.
Mm. Mm. Eh.
So ko da dai a ɗan gyara ne dai an samu miji an shiga daga ciki,
Mm.
Mm.
sai a watsar da makaman a koma ga Allah kuma. To wasu yawanci ba su san cewa shi kan shi ma haskakawa ɗin da fitar da spots ɗin da waye akwai buƙatan a yi shi professionally ba.
Mm. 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 Haka.
Akwai skin doctors wanda za ka je ka nemi shawara, a doctor, na je aikin hajji ko kuma na je wani gari mai rana,
Mm. Mm.
Mm.
fuskata ta ɗan disashe, wane mai zan ɗan shafa in haskaka?
Mm.
To na ga likitoci sukan ɗan taimaka,
Mm.
Mm.
za su ba da magani su ce ka shafa sati ɗaya biyu ka daina,
Mm. Haka.
Mm.
sai ka ga mace ta ɗan yi kyau.
Haka.
Amma yawan yi da ake, mutum da ka kawai zai shiga kanti
Mm.
Mm.
ita siyan mayuka.
Haka. Mm.
Gaskiya ne.
Wace shawara za ka ba mata irin in suna da waɗannan matsaloli na discolorations, na aging, na wrinkles da waye, eh, me ya kamata su yi?
Mm. Na wrinkling ba, eh. Eh, wannan hajiya magana taki ta yi, tambayar nan taki ta yi.
Mm.
Watan kin san mu ma a asibiti muna bleaching ɗin.
Mm.
Akwai situation da mutum ya zo, kamar yanzu misali a ga hannun mace ko namiji wani ta ji ciwo, kin san fatar mutum in za ta warke,
Mm. Okay.
Mhm.
Mm.
wata in ya warke scar ɗin sai gurin ya fari.
Mm.
Wani kuma sai ki ga ya koma yanda kalar skin ɗin yake.
Mm.
Wani kuma gurin sai ya baƙi. Shi muke kira hyperpigmentation.
Mm. Mm.
Ya warke amma gurin ya baƙi. To idan ya zama tana da kamar taba-taban da yawa duk yayi baƙi.
Okay. Kaman ƙuna.
Mm.
Okay.
To kin ga mu ma muna iya using ɗin abubuwan steroids ɗin mu ce to bari mu cire miki wa'annan baƙi-baƙin da yayi don kalar ta dawo daidai.
Mm.
Daidai.
So mu ma akwai yanayin da in an zo muna ba su bleaching abubuwan.
Okay.
Amma mu dan ya gyara kuma za mu ci iya amfani da shi na zuwa lokaci kaɗan ba kamar da shi man shafawar ka ba.
Mm.
So yanda kika faɗa in
Okay.
Mm.
akwai situation kuma akwai waɗanda za ki ga ba su da danger sosai.
Mm.
Eh, ba za a gane ma bambanci sosai ba. Amma irin wanda ake importing a kawo ana sa concentration ɗin bleaching abubuwan ne ya yawa da sai ki ga daga gyara ya fara kuma yin ɓarna.
Mm.
So kamar yadda kika faɗa shawarar a dinga zuwa asibitin sai a dinga ba da shawarar
Mm.
Mm.
abin da ya kamata a yi. Eh, to hakan ya fi sauƙi. Da kuma kamar ɗazun da nake faɗa, duk yawanci itatuwa fruits
Mm.
Mm.
wanda suke yellow ne ko ja.
Mm. Masu kala.
Eh, su ne suke da vitamin A.
To,
Kamar yanzu carrot, yauwa
Carrot.
carrots
carrot,
Mm.
da gwanda.
Mm. Da Oh,
gwanda, mangwaro, wayannan ukun ba
Mangwaro.
mangwaro.
Mm.
Mm.
sometimes da kankana suna da high content
Da kankana.
A'a,
na vitamin A.
Bari mu je mu ta cin karas.
eh, mata yau an ji sirri.
Eh, yauwa da kuma kin ga manja ma
Bari mu je mu ta cin karas da gwanda. Mhm.
Oh,
Eh,
shi ma yana da high content na vitamin A.
manja ko?
ƙwarai.
To.
Mm.
To shi kuma vitamin A ba abin da yake gyara fata irinsa.
Mm.
Duk yawanci mayukan shafawa za ki ga retinoic acid a ƙasa, vitamin A kenan.
Eh.
So kullum muna ƙara encouraging ɗin mutane in
Mm.
Mm.
suna yin amfani da kayan itatuwa masu vitamin A ɗin,
Natural abubuwa.
Mm.
to za ki ga fata za ta dinga gyaruwa. Kamar
Mm.
To ai doctor, na ga shi retinol ɗin ma ana cream ɗinsa shi kaɗai.
yadda kika faɗa. Eh, kin ga muna ba da shi a asibiti.
How good is that?
Mm.
Okay.
Eh, muna ba da shi.
Amma dai it shouldn't be self.
Eh, saboda yana da illoli da yawa. Kin ga yanzu
Mm.
Mm.
da yawa ba su sani ba, ba a shafa shi sai da daddare. Eh, da
Okay.
Mhm.
daddare ake shafawa in kin tashi da safe ki wanke fuskar. In kin shafa da rana, rana na dukansa sai fuskar ki ta baƙi.
Sai fuska ta ɓaci. Eh.
Eh, to amma matsalar mutane saboda ana sai da magani ko ina.
Haka ne.
To sai ki ga an yi amfani da shi kuma ba a samu a biyan buƙata ba.
Mm.
So gaskiya wannan abubuwan na taimakawa fata.
Mata
Eh, ko
Mm.
alhamdulillah.
mutum bai zama bleached ba, eh fari dai amma za ki ga shi ake kira fatan na glowing.
Eh, zai washe. Mm.
Mm.
Tana glowing sosai da gani an san lafiyayye ne kai kuma fatar kana da kyau.
Ƙwarai.
Mm.
Eh, kuma ita yawanci ma fatar ai mutane ba su sani ba.
Alhamdulillah.
Ko a duniya ai da aka classifying fata, the best fata da ake so caramel ce. Ba wai fara ba, ba kuma wai baƙar ba.
Mm. Ba baƙi ba fari ba. Eh.
To.
Eh, ya zaki kin san fata
Tsaka-tsakiya.
Chocolate color kenan.
yawwa kamar
Shine
Chocolate
chocolate color
caramel ɗin kenan ko?
caramel.
shine caramel ba? Eh, yawwa ita ce the best fata ai.
Caramel ya.
Eh.
Eh.
Eh, ko yanzu mata da suke irin harkar
Kaman kalan 'yan Sudan kenan ko?
a su ai baƙaƙe ne sosai, class 6 ce wannan fatar su.
Ai su wannan na ƙarshe negro
Okay.
Eh, kin ga
color kenan.
Okay.
caramel fata kamar
Kamar 'yan wane gari kenan, 'yan wane ƙasa?
yawwa kamar irin 'yan Ethiopia.
'Yan Ethiopia.
Mm.
To.
Eh, gaskiya.
Yawwa kin ga dai su transition ne daga balarabe zuwa baƙi.
Haka ne?
Haka suke a tsakiya. To wannan kalar su kin ga an fi amfani da ita ko masu irin yin talla ko modeling ko tallan abubuwa, to an fi amfani da irin fatan
Mm.
Baka yi bau ba kuma baka yi baƙi ba.
su. Yawwa kin ga ita ba ta yi fari can ba kuma ita ba ta yi baƙi ƙirin sosai ba.
Ah, to alhamdulillah.
Yawwa to
Wato sun haɗa kowa da kowa a ciki.
To bari mu
eh, sun haɗa kowa da kowa
Eh, gaskiya
ba da shawarwari a taƙaice.
exactly. Eh.
Aisha, bismillah, kafin mu ƙarƙare.
To ni dai shawarar da zan ba 'yan uwana mata a taƙaice shine a yadda kike kina da kyau fiye da yadda kike tunani. Kuma ban ga abin da zai sa ma a ce don wani yana son ka a ce sai ka zama wani kala kafin ka samu wanda kake so ba. Idan dai ni har a shawarata shine mutum ya zo ya ce yana son ka amma kuma ya nemi da ka canza wani abu na jikinka ko ka canza wani abun da yake kalanka ne, Allah ne ya halicce ka. Kamar yadda aka faɗa muka buɗe shirin tun daga fari, mumini yana da matuƙar wani nauyi ne a kanka na ka kula da kanka kai kanka, Allah zai tambaye ka akan haka. Sannan bayan nan kuma jan hankali na ga mata shine idan har ya zamana cewa lalle ya zamana cewa zaki wani abu na ki gyara jikinki, to ki mai da hankalinki kawai kan cin ɗanyen abubuwa da kuma kula da lafiyan jikinki, wanda shi zai kai ki ga nasarar abin da kike nema.
To Hajiya.
To jama'a masu kallon mu, ni shawarar da zan bayar shine idan muka ɗauki yawancin abubuwan da muka tattauna, za mu ga cewa kamar yadda Dakta ya daɗa jaddadawa a bayaninsa, shi maganan meye abu mai kyau da ake yawan danganta shi da fari ba abu ne wanda rana ɗaya aka samu ba.
Shawara. Mm.
Makafafan watsa labarai wato kamar su midiya, fina-finai da ake watsawa suna asasa wannan abun. Don yawanci za ka ga in dai za
Gaskiya.
Sosai ma.
a nuna mai kyau, za ka ga in mace ce fara ce, in namiji ne yawanci ko da dai baƙi ne za ka ga ai ya ginu, jikinsa ya ginu. Sannan kuma a gidajenmu ma yawanci za ka ga mun fi son fari, ko da yaro aka haifa in fari sal ne za ka ji a wannan ɗa fari sal da shi. In kuma mace ce a farar mace alkyabban mata.
Kyakkyawa.
Mata, haka ne.
So akwai wannan mentality ɗin na cewa ai farin abu shine mai kyau. So rana ɗaya mu tashi mu ce za mu hana bleaching ko kuma mu ce a daina son farin abu ba zai yiwu ba. Sai dai daga yanzu mu fara yin ƙoƙarin mu riƙa yaba abin da yake baƙi ne,
Mm.
Namu ne gaskiya ne.
mu daina ɗaukaka farin mu nuna ya fi komai.
Yanda muke gaskiya.
Musamman a zan yi kira a nan ga maza ma'aurata, in an tashi neman mace a daina jaddada kalarta, a riƙa jaddada irin zuciyarta da irin ɗabi'arta da irin tarbiyyarta fiye da kyanta, domin shi kyau walƙiya ne, in ya haska zai iya tafiya lokaci ɗaya.
Mm. Haka ne. Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa gaskiya
Yawwa.
To doctor, muna matuƙar godiya
ne.
To na gode.
da amsa gayyatar mu da kai ka zo wannan
Muna godiya Dakta.
Mun gode Dakta,
shirin.
Na gode, na
Da
Allah ya saka da
gode.
fatan Allah ya kai ka gida
alheri.
Amin, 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 amin.
lafiya. To masu kallo, kun ji yadda shirinmu ya kasance, da fatan kuma duk shawarwari da 'yan uwana suka bayar da kuma wanda doctor ma ya bayar duk za mu yi amfani da shi, musamman mu wa'anda ba kalan su Aisha ba amma kuma ba ma son kuma mu yi bleaching.
Ƙwarai.
Kun ji irin nau'ikan abun nan kayan itatuwa da doctor ya bayar, duk sai mu yi ƙoƙari mu yi amfani da shi.
Wannan mata. Kalan ki natural ne da baki da matsala haka. Gaskiya ne.
To da wannan a daidai wannan gaba za mu naɗa tabarman shirinmu na yau, sai kuma mu ce ku dakace mu a wani mako domin ganin wani sabon shirin. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, da ni da 'yan uwana da kuma doctor da muka yi bayani akan wannan maudu'i, muke cewa bisalam.
Salam.
Bisalam.